Haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na a takaitaccen lokaci, wanda kuma muka karɓi ra'ayoyin jama'a daga titi, wanda wannan sashe na Hausa na Kaftan ya saba kawo muku a dukkanin shirye-shiryenmu na wato Afirka Gari Ya Waye a ranakun aiki daga Litinin har zuwa Juma'a. To bari mu ƙetara ƙasashen ƙetare, duk da dai ana ci gaba da nuna alhini game da ibtila'in nan na jirgin sama da ya faɗi a ƙasar Japan, wanda ya yi kuma sanadiyar mutuwar fasinjoji har 170 da wani abu. Kusan ma an ce dukkan fasinjojin da ke cikin jirgin da kuma su matukan da masu taimakon wato fasinjoji a cikin jirgin, ma'aikatan jirgin, duka sun mutu, wanda kuma har yanzu ana ci gaba da bincike dai don gano musabbabin faruwan wannan, duk da cewa an ce sadda shi direban jirgin ke ƙoƙarin sauka a wannan filin sauka da tashin jiragen sama na Muan, to an ba shi wato na'urar da ke kula da saukar jirage ta ba wa shi direban signal cewa ba zai iya sauka ba saboda akwai tsuntsaye a kan titin da zai sauka ɗin. To wannan dalili kuma ya sa a jirgin ya gaza sauka a nan, kuma bayan kamar minti 2 yana shawagi ya yanke shawarar dai ya sauka kawai koma ta yaya ne. To inda kuma ya sauka ba a kan wannan titin da aka tsara masa sauka ba, inda kuma da ya sauka ana tunanin kamar a tayun jirgin ne suka ƙi buɗewa, da haka sai jirgin wato ya sauka a kan wato dandamalin kwalta ɗin da jirgi ke gudu. Kuma mun san gudun, matsanancin gudun jirgi dama baka haɗa shi ma da kowane irin gudu na mota ko wani abin nan da ake da shi a doron ƙasa, don wannan gudun saukan da kuma gudun da ake na ƙarshe wanda yake sa a jirgi ya yi taking off, to tafiya ne wanda ba na wasa ba. Don haka tashin jirgi da saukarsa an ce su ne mafiya lokutan da suka fi haɗari a duka ma tafiyar da za a yi. Ko da tafiya za ka yi ta awa 10 wani abu a sama, a ce kamar daga Najeriya zuwa China ko daga Najeriya zuwa America ko zuwa can wuraren su Mexico ɗin nan, to bai ma wato ba haɗari ba ne wannan idan aka kwatanta da wato tashi, lokacin tashi da kuma lokacin sauka. To wannan dai kamar shi ya haddasa wannan wato mace-mace da aka samu. Sannan abu na biyu kuma, to sai mu yi amfani da wannan dama ma mu taya ƙasar ko mu jajantawa ko mu miƙa ta'aziyar mu ga ƙasar Amurka na mutuwar wato tsohon shugaban ƙasar Jimmy Carter, wanda shine ya yi zamani a daidai lokacin da Alhaji Shehu Shagari na Najeriya, su suka yi mulki a lokaci ɗaya. To wanda shi wannan Jimmy Carter shi ma ya samu damar yin wa'adi ɗaya ne a lokacin mulkinsa. To amma dai baya ga nan ya shekara da ya 100 bayan kafin mutuwarsa kenan a jiya, kuma wanda gwarzo ne da aka yi ta wato da ya yi ta ayyukan ceton al'umma ko kuma ɗauki ga al'umma, musamman ma a ƙasashe masu tasowa. To za mu ɗan tafi hutun takaitaccen lokaci don shigowa da baƙonmu mu kuma tattauna zuwa ga wato abin da hali yayi, da fatan za a dakace mu.
Albishirinku jama'a, daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa. Sunana Muhammad Ibrahim Tafida. Muna farin cikin gabatar muku da sabon shirinmu mai farin jini wanda muka yi wa lakabi da suna Gasar Iyali.
Arewa, haka ne, Arewa tashi mu taka.
Shirin Gasar Iyali shiri ne wanda zai baku dama domin ku zo ku amsa tambayoyi ku kuma samu damar lashe manya-manyan kyaututtuka irin su buhun shinkafa, katan ɗin taliya da na Indomi, kekunan ɗinki, baburan hawa, firinji, atamfofi, rantsatsun wayoyin hannu da kuma dalliliyar mota. Shirin Gasar Iyali zai rinka zuwa muku ne a ranakun Asabar da Lahadi da misalin ƙarfe 8:30 na dare zuwa ƙarfe 9:30 na dare.
Wayo masu DJ samun kiɗi, mu taru arewa mu tattashe. Arewa, ƙwarai, arewa, to kai, arewa, haka ne, arewa tashi mu taka.
Gasar Iyali shiri ne na yara da manya, haka zalika shiri ne na maza da kuma mata. Kada ku bari a baku labari. Gasar Iyali shiri domin ku.
Gasar iyali.
Gasar iyali.
Gasar iyali. Cigaban al'ummar Arewa.
Arewa.
Albishirinku jama'a, daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa. Sunana Muhammad Ibrahim Tafida. Muna farin cikin gabatar muku da sabon shirinmu mai farin jini wanda muka yi wa lakabi da suna Gasar Iyali.
Arewa, haka ne, arewa tashi mu taka.
Shirin Gasar Iyali shiri ne wanda zai baku dama domin ku zo ku amsa tambayoyi ku kuma samu damar lashe manya-manyan kyaututtuka irin su buhun shinkafa, katan ɗin taliya da na Indomi, kekunan ɗinki, baburan hawa, firinji, atamfofi, rantsatsun wayoyin hannu da kuma dalliliyar mota. Shirin Gasar Iyali zai rinka zuwa muku ne a ranakun Asabar da Lahadi da misalin ƙarfe 8:30 na dare zuwa ƙarfe 9:30 na dare.
Wayo masu DJ samun kiɗi, mu taru arewa mu tattashe. Arewa, ƙwarai, arewa, to kai, arewa, haka ne, arewa tashi mu taka.
Gasar Iyali shiri ne na yara da manya, haka zalika shiri ne na maza da kuma mata. Kada ku
To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, barkamu da dawa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. Kamar yadda na ambata, za mu shigo da bakonmu don karkare wannan zagaye na farko na Afirka Gari Ya Waye, wanda kuma za mu yi duba ne akan karewar wannan shekara ta 2024 da kuma fatan da ake da ita ko hasashen da ake na ita sabuwar shekara wacce za ta fara gobe. Yau ne ƙarshen wannan shekara ta 2024, gobe za mu shiga sabuwar shekara ta 2025. Bakon namu a matashi ne, malamin makaranta, ɗan gwagwarmaya, a wato Ibrahim Muhammad Gali, wanda ya saba shigowa cikin shirye-shiryenmu na wannan gida a kusan lokuta daban-daban. To Alhaji Gali, barka da shigowa.
Malam Umar, barkanmu da safiya.
To madalla, barka ka dai.
Insha Allah.
To an samu wato kamar a rashi na coincidence da yau ne watan Rajab yake karewa, sannan kuma shi ma wannan wata na Disamba kuma na ƙarshen ma shekarar nan yake karewa. Kamar me za ka fara cewa kan wannan kafin mu kalli baya mu dubi?
Ito wannan karewan wata da suka haɗu lokaci guda suka ƙare lokaci guda, to muna sa rai Allah ya sa mu shiga sabon shekara da albarka.
So Allahumma.
So ka san Allah hakimun ne, sai ya lamuransa yadda ba ma tsammani. To muna fata Allah ya sa mu shiga da albarka, ya kawo mana sauƙi na rayuwa.
Allahumma amin.
Masha Allah.
To mu waiga mu kalli wannan shekara daga 1 ga watan Janairu har zuwa yau kenan kwanaki 365. Abubuwa sun faru a Najeriya na takaici, musamman matsalar tsaro, musamman matsalolin tattalin arziki da mace-mace da aka yi da annoba da sauransu da sauransu. Kawo yanzu kamar meye ne za mu iya ɗauka a matsayin manya-manyan darussa? Ina ga baya ga janye tallafin mai wanda ya shiga cikin wancan shekara, Ta 2023, to wannan shekara ta 24 kamar wasu na ganin ta fi tsananin rayuwa da ɗan Najeriya watakila bai taɓa ma ganin irin ta ba. Ka kalli shekara a haka?
E, to wannan shekara gaskiya kamar yadda kai bayani, duk ɗan Najeriya, ko in ce duka ma 'yan Najeriya, ko in ce akasarin 'yan Najeriya, Za a ga cewa sun shiga wasu jarabobi na rayuwa da dama, wadda duk wadda za ka yi hira da shi, idan kana tare da mutane, kana jin labari, kana irin ƙyanƙyasan mutane, za su gaya ma suna cikin yanayi na rayuwa wadda rayuwa ya yi tsanani, rayuwa ya canza.
akasari yawa, to sai mu bata akasari din. Gaskiya, gashi a ido ma ana kallon.
Mai ƙaramin, mai ɗan ƙarfi, misali za ka ga mutum yana da mota biyu, ya sai da ɗaya, yana managing ɗaya. Wanda ke da ɗaya kuma, wadda bai da ƙarfin maintaining wannan guda ɗayan, ya ije yana hawa na kasuwa.
Wani ma ya sayar.
Wani kuma ya siyar. To a rayuwa da muka shiga na wannan dubu huɗu dubu da sha Da 24, to za ga mutane da yawa suna ce ai gara.
2014. To kuma Bahaushe ya ce wanda ya tuna bara.
Wanda ya tuna bara kuma bai ji daɗin bana ba. So da yawa mutane da yawa, kamar yadda na taɓa faɗa a wannan zauren cewa ai yanzu a halin da ake ciki an bar ɗan adam da abin da zai ci kawai ya ishe shi. Ba wai ka tallafa ma wani ba, ka riƙe kanka ma Ya zama wani babban aiki, sannan kuma ka riƙe wasu.
Ma kawai yanzu.
Ka san da yawa yanzu akwai wanda suka jingina da wasu.
Eh, a sosai ma.
To kai da aka jingina da kai kana shirin faɗi, ina ga wanda ya jingina da kai?
Ai kana faɗuwa kuma.
Shi ma ya faɗi. So shi yasa za a ga cewa gaskiya an shiga jarabobi na rayuwa a wannan shekara da za mu fita daga ciki. Sai dai addu'ar mu Allah ya sa wadda za a shiga Allah ya sauko mana da sassauci, sannan kuma ya dubi zukatan shugabanninmu su tausaya mana, sannan al'amura su tafi yadda ya kamata. Mu kuma talakawa sai mu tausaya wa kanmu. Idan muka tausaya wa kanmu sai mu fito, ba wai tsawa za mu yi, an ce addu'a, malamai sun ce mu yi ta addu'a, amma idan muka gama addu'an, ai Allah ba shi zai sauko ya zo ya mana abu ba, mu ne za mu yunkura, sai kuma Allah ya taimake mu mu yi abin da za mu yi, mu tsarkake zuciyarmu. Bayan mun tsarkake zuciyarmu sai mu fito kuma mu aikata shi a aikace, Allah kuma sai ya tausaya mana.
Gaskiya ne.
Sannan kuma idan muka duba wannan shekara da za mu fita, yawancin iyaye an saka musu kunci a rayuwa, mata an mai da su zawarawa a wasu yankunanmu, sannan kuma wasu yara an mai da su marayu. Saboda kamar abubuwan da suka faru a Tudun Biri ko Tudun Wace ne wa ake cewa, ina gana Tudun Biri ko kaga an ɗauka kuskure ne, aka sake yin na biyu aka ɗauka kuskure.
Tudun Biri, ƙwarai da gaske,
So ga wannan kuma da ya sake faruwa a recent ɗin nan a Sokoto, kaga wasu suna cewa su 'yan Lakuzawa ko Lakurawa su suka kai wannan harin, ba harin sojoji ba ne.
Faruwa a Sokoto. Lakurawa.
So abin ya zo da contradiction. Sai dai mu duba kawai jami'an tsaronmu da mahukuntanmu su dubi halin da talakawanmu ke ciki, don a guji abin da za a zo ana cewa kasan idan abu ya faru tsakaninka da jami'in tsaro za a iya ce accidental discharge.
Haka ne, lalle.
To sai mu guji irin wannan abun, su guje wa irin wannan abun da za su ce accidental discharge. In ma a ce jirgi ne, drone ne mara matuƙi, ai akwai mai controlling din shi.
Ɗinsa, gaskiya ne.
Sannan kuma duk inda jirgin ya kai, ai mai control ɗin yana kallon suwaye a gurin. So sai a guje abin da zai kawo asarar rayuka, saboda asarar rayuka, musamman jina nan a wadda ba su ji ba, ba su gani ba, ko kuma jinin mumini, don zubar da jinin mumini masifa ne a ƙasa. So kuma ga jina ne da yawa suna ta zuba. So sai a duba a gani, mahukuntanmu su duba su gani wannan masifun da muke ciki, shin yana daga cikin jina na muminai da aka zuba Ko baya ciki?
ko baya ciki?
Balantana ma wannan faɗin manzon Allah ne, yana ciki.
Yana ciki, gaskiya ne.
Saboda kaga jinin mumini, aka ce fa daga kashe mumini guda ɗaya gara ka tunkari ɗakin Ka'aba ka sassaƙe shi, cewan wasu malamai.
Gaskiya ne.
To ka gani jinin mumini yana da matuƙar muhimmanci kenan. To sai a guje wa annan Abubuwan sai mu samu sauƙin rayuwa.
To Allah ya kawo mana sauƙi.
Kuma Allah, muna fata Allah ya kawo mana sauƙin rayuwa.
To Allahumma amin. Amma a ita wannan shekara da yadda muke ta magana a kanta, wanda ta casa 'yan Najeriya da yawa kamar yadda ka faɗa, kuma har yanzu ana cikin ta ɗin. A gwamnati ta yi alwashin cewa tana gab da kawo ƙarshen matsalolin tsaro a Najeriya. Na ga tsohon gwamnan jihar Zamfara ma Abdulaziz Yari jiya ko shekaran jiya ne ya yi maganganu inda yake bayyana cewa kafin nan zuwa watan Oktoba na sabuwar shekara za a gama da maganar rashin tsaro a Najeriya. Kai kana ga akwai alamu? Shi dalilansa shine yadda aka matsa kaimi kuma ake ta yin kasafin kuɗi mafi gwaɓi a kan harkar da ta shafi tsaro. Ka yadda ko kana ji a jikinka za a iya kawo ƙarshen wannan zuwa watan Oktoba ɗin?
Malam Umar, muna sa ran haka, amma ka san dai Najeriya akasarin abin da ake shi ne kashin dankali. Na taɓa faɗa a wannan zauren cewa wannan magana da muke fama da shi kullum, magana ta tsaro, ta tsaro, ta tsaro. Ka tuna tsohon shugaban ƙasar Najeriya marigayi Janar Sani Abacha cewa duk wani insurgency da ke ƙasa da ya wuce awa 24 akwai sa hannun jami'an tsaro a ciki.
Haka ya ce ya taɓa faɗin wannan.
To wannan kasafin kuɗi mai gwaɓi da ake ta kaiwa nan tsaron ba shi ba ne ke triggering ɗinsu kar a samu tsaro a Najeriya?
Ya ma hasashe ne kawai wannan.
Wannan hasashe yayi ko?
Ba tabbas ba ne. A'a, wai hasashe.
Wannan maganar nan ke hasashe ne?
Eh, ko tabbas ne.
Malam Umar, idan yau za a cire kuɗi, misali a ce naira biliyan 1 domin gyaran wannan zauren, to idan wannan zauren da muke ciki bai gyaru to my taste, misali ni ne shugaba na ba da umarni a wannan abin, idan bai gyaru to my taste da na bayar ba, yadda nake so ba, to akwai sa hannun wa'annan makararraban da ke wannan zauren da na bayar a gyara.
yadda nake so ba, eh. Eh, haka ne, wannan kam haka ne tabbas.
To kaga na mai da wannan maganan da na yi fuskan tsaro kenan. Idan shin shugaban ƙasa ya cire wa'annan maƙudan kuɗi masu gwaɓi ya sa a harkan tsaro, to idan ba a samu tsaron ba, to ai su wadda aka ba kuɗin su ne da alhakin wannan abun.
Idan kuɗin sun isa kenan.
Idan kuɗin ba su isa inda ake so su je ba, kaga babu yadda za a samu tsaro mai inganci a ƙasa. Bi ma'ana sun yi sama da faɗi da kuɗin kenan, sun sa a junsu, bai kai ga ƙananan, ko in ce ƙananan jami'an tsaro ko sojoji ko 'yan sandan da ke kula da wannan Bakin daga suke kula da wannan abun ba.
wanda suke bakin daga.
Sannan kuma barin ma a ce shi fa soja umarni ake bashi, bai isa ya shiga guri ba tare da umarni ba. To shin an kyautata masa, an bashi wannan umarnin? Ayan tambayan kenan. Wannan saƙo ne zuwa ga mai girma shugaban ƙasa. Shin kuɗin da yake bayarwa a baya da wanda kuma zai bayar a gaba, ai kamata ya a ce ya zauna ya zurfafa bincike a kan dakarun da ke kula da wa'annan abun.
Gaskiya ne.
Cewa shin kuɗin yana zuwa gurin wanda ake so kuɗin ya isa gurinsu?
Ko bai zuwa.
Ko bai zuwa. Idan kuɗin na zuwa, idan kuɗin na zuwa, ai ya kamata a ce an daƙile wannan abun.
Shekara kuma ana ƙara.
Ba ma sai mun gayyato mutane ba. Mu fa ƙasar nan fa akwai sanda ina ga shekara 12 da suka wuce akwai peacekeeping da aka ɗauki 'yan sandan Najeriya ne suka je peacekeeping, ba ma sojoji ba, kuma suka je suka zaunar da ƙasar lafiya suka dawo. To ina ga sojojinmu?
Gaskiya ne.
To wannan ayan tambaya ce, idan za a kai, shin za a ɗauki 'yan sandan Najeriya a kai su wani ƙasa su zaunar da ƙasa lafiya su dawo, to ina ga mu ƙasar namu?
Me yasa muka kasa
Me yasa muka kasa samun, muka kasa kawo ƙarshen rashin tsaro a Najeriya?
To wannan aya tambaya ce, Allah ya sa shugabannin sun ji kuma su san ta yadda za su ba da wannan an samu kalli tattalin arziki da yake ba mu da lokaci isasshe. A za mu iya cewa dai matatar man Dangote a wannan shekara ta fara aiki. Da ana ganin ta kaman ƙalubale ne da ta fara samun matsala da gwamnatin tarayya, amma yanzu An tada bayan na Dangote kamar ta tada wata gasa da ta tada man matatar man Fatakwal. To a jiya kuma yanzu mun ga matatar Warri ita ma ta fara aiki, saura kuma ta Kaduna da kuma ɗaya ta Fatakwal ɗin, wanda kamar haka za a iya don kawo yanzu kamar kowa shaida ne ya ga yadda farashin mai yake raguwa daga 2,200 ko 300 ma. Ko ni a jiya na sayi man nan ɗari tara da da 65.
65 A gidan man gwamnati.
A gidan man gwamnati na NNPC. To amma wannan kayan da zai kawo gasar da za ta sauko da man nan zuwa 400, 300 kamar yadda muke gani?
Eh, muna sa rai, saboda dama aka ce ana son gasa a kasuwa. Sannan kuma duk gasan da za a sa a kasuwa dole sai an samu a goyon bayan gwamnati, saboda gwamnati ita take da komai.
Ƙwarai kuwa.
So kaga wannan gina matatan mai da Dangote ya yi, kaga za mu ce abubuwan da muke gani yake faruwa, za mu ce ya ƙara farkar da gwamnati a bacci.
Gaskiya ne.
Saboda tunda zai zama kamar gasa, kaga sun saura suna ɓaɓɓako da matatan man da suka yi bacci.
Lallai kuwa.
Wannan kuma dama hakki ne na gwamnati a ce ta kyautata wa 'yan ƙasanta, ta samar mata da abin da suke buƙata na jin daɗin rayuwa. Saboda kaga man fetur shi fa yake tafiya da rayuwar talaka a Najeriya.
Don
Saboda zan ce talaka, su masu kuɗi ba masu su ciki, saboda ko abu ya kai nawa ne suna da halin siya, balantana suna gwamnati ma ba da kuɗin su za su cire su siya ba. So kaga idan mai ya koma ya dinga saukowa, kaga da za a ce za a samu mai gasa a kasuwar, misali yanzu nan Dangote ya karya farashin mansa, kaga babu yadda gwamnati ta iya, dole ta karya farashin manta.
Dole ita ma ta
Idan kuma gwamnati ce ta karya nata farashin, kaga shi babu yadda ya iya, dole ya karya nasa farashin saboda a shiga kasuwa a siya. To babban addu'an da muke shine ya kasance muna da matatan mai, muna tace mai, to mu muke sarrafa man. Bi ma'ana mu muke tace ta ta zama man fetur, a samu kwalta, a samu gas, a samu kasan shi a crude oil ɗin nan ba abin da ake zubarwa a ciki, komai mai albarka ne.
Akwai albarkatu da yawa.
To shin yaushe mu za mu fara tacewa a ƙasarmu? Idan muka taso man, ai ba taso man ba ne problem ɗin, sarrafa man ya zama man amfani, a samu gas, a samu diesel, a samu duk abin da ake samu ake buƙata, kwalta da me a ciki ake samu.
waye.
To shin yaushe za mu fara sarrafa wannan? Mun taco man, za mu kai ne sannan mu biya a gyara mana, sannan a dawo mana da shi mai amfani da shi.
Ya, amma kamar yadda alkaluma suka nuna, shi matatar Dangote komai zai iya tacewa.
Ai ba ta Dangoten nake magana a nan ba, Na gwamnati nake magana.
Na gwamnati.
Kaga shin idan Dangote na wannan zai sarrafa komai a Najeriya, to ai muna kyautata zaton tunda duk arzikin a Najeriya ya samu, komai da komai zai sarrafa a Najeriya.
Eh, haka.
Shin kamata ya a ce gidan mansa ko kuma a ce farashin mansa ya fi na gwamnati sauka?
Oho, na.
Bari in kawo ma wannan abin da dalili da yasa na ce farashin Dangote ya kamata a ce ya fi na gwamnati sauka.
To me?
Shine gwamnati ta cewa za ta yi ta kai ƙasan waje, tunda ita ba ta da inji ko na'urorin da za su sarrafa wannan man su tace ta, a cire wannan daban, a cire wannan daban, a cire wannan daban, amma shi yana da su.
Na'am, to.
Kaga duk kuɗi ko in ce arzikin da zai samu a Najeriya ne, ba sai ya tsallaka da shi ƙasashen ƙetare an gyara, an sarrafa, an dawo da shi, su sai su amfana da wannan amfanin, mu mu koma muna siyowa kuma a gurin su ba. Kaga yana da su, muna da shi a ƙasa. Kaga kamata a ce idan yau farashin gwamnati 900 ne misali, shi kuma nashi a ce 500 ne.
Oh, har kusan rabi.
Har kusan rabi kenan. Saboda me? Duk wasu arzikin ka duba fa, kwalta zai samu, gas zai samu, diesel zai samu, kalanzir zai samu, kwalta zai samu, basilin zai samu, ga kuma mai sol ɗin takalmi da su duk a nan ake samu ake yi.
Har man shafawa,
To ina kaga idan shin farashin sa ya karye, kaga gwamnati wannan gangan ta matsi ne ga gwamnatin Najeriya su samo wa'annan abin. Muna da arzikin da za a yi wannan abin, za mu je mu siyo. In Dangote tana da arzikin da zai siyo wannan abin ya kawo ƙasa, to gwamnati na da arzikin da Za ta siyo ta kawo ƙasa.
Yanzu misali kamar waɗannan kamfanonin hanyoyi na Julius Berger da su Ɗantata and Sawoe da waye Arab da, wato in za su yi tituna kawai suna da kwalta ɗin isasshe da za su saya ana ba sai an
Ba sai an ƙetara ƙasan waje ba. Ka ga me, a juhun Dangote a buɗe yake da samun mai alheri a ƙasa. Ka ga me, duk wasu kamfanoni da za su sayi abu ba sai sun tsallaka ko ina sun siyo ba, yana ƙasa.
Haka ne.
Ka ga me, idan za su tsallaka ne su siyo a kan misali $100, kaga a nan za su iya siya ko $50 misali kenan. To kaga me, komai da komai ya dawo ƙasa.
To dole a samu sauƙi.
Dole a samu rangwame. Shi yasa wani lokaci sai in ce ma miya mai daɗi sai ka gan shi a maƙota.
Lallai kuwa.
Alhalin kana da abu a ƙasanka ka ji daɗi, sai ka koma kai da kake ƙasan kai kake shan wahala.
Gaskiya ne.
To shi yasa muke duba ga sabon shekara da za mu shiga, Allah subhanahu wa ta'ala ya dubi zukatan shugabanninmu su tausaya wa talakawansu, su tuna fa talakawan nan suka kai su ga wannan kujeran.
Amin. Amin. Gaskiya ne.
Na sha faɗa sai in ce su fa marasa aiki ne shugabanninmu, mu muka nemo aiki muka ba su.
Ka ba su.
Kamata ya su kyautata wa wadda suka nima musu aiki, sai a samu akasin haka.
To amma sun ɗauka hakan ne su
Ai zuciyarsu ce ya kamata ta tsarkake su, su tuna cewa mu muka ba su aikin yi, kamata ya su kyautata wa wanda suka ba su aikin yi.
cewa mu muka ba su aiki.
Shi yasa ina ba da misali da shugabannin Najeriya. Shugaba ne da zai hau saman mangwaro. Alhalin shi shugaba ne ya tsinko mangwaron nan ya zubo wa na ƙasa su ci, sai sun ƙoshi, shi da yake sama sai ya fara ci.
Sama sannan.
Amma idan ya hau wannan saman sai ya ci ya ƙoshi, sai ya jefa musu wadda ya ci ɗin ya rage su gwagware su masu ci.
Ya ƙoshi. Ya rage. Haka ka kwatanta.
Haka na kwatanta shugabannin Najeriya.
Ta.
Saboda idan adalci zaka wa wanda ya nima ma aiki, idan ba butulci zaka masa ba, ya kai ka gurin da zaka wakilce shi, ka kyautata masa, kuma baka kyautata masa ba, to me kake so yayi?
A ƙarshe, saboda lokaci ya fara tafiya kuma ina ga bai kamata mu naɗe tabarmar shirin nan ba tare da mun taɓo ɓangaren ilimi ba. Ya ka kalli wannan ɓangare da za a ce ya shafe ka kai tsaye?
Ai Malam Umar, ilimi da muke gani shine ginshiƙi na rayuwar ɗan adam.
Na'am.
Saboda idan babu ilimi ba mutum. Saboda ilimi da kake gani shi yake kai ƙasa zuwa ƙololuwar nasara.
Gaskiya ne.
Walau ilimin zamani, walau ilimin addini. Ya rage ga yadda ake amfani da su. Ni kira da zan yi wa gwamnatin ƙasar nan da mahukuntan ƙasar nan, su tuna fa a baya jin daɗin karatu suka yi, wadda Turawa suka ba su ilimi. Aka zo aka samu ƙwararrun malamai, suka samu ilimi kyauta.
Lallai kuwa.
A yau ilimi ya zama idan za ka fara ga yaranka daga nursery school ka ba shi ilimi, idan ba kana da ƙarfi a Najeriya ba, ba za ka iya ba ɗanka ilimi ba.
Gaskiya ne.
An gurɓata, an karya makarantun gwamnati. Dole sai an ɓaɓɓako da makarantun gwamnati an inganta su, za a samu jin daɗin rayuwa.
Ba na kuɗi private.
Ba na kuɗi ba. Saboda na kuɗi a kullum buɗe makarantun kuɗi ake, kuma a kullum tsada ake. Idan kana da yaronka a nursery, ƙarancin makaranta a yankin kusa da mu Abujan nan, a karkaran Abuja ba birni ba.
Ba ma cikin birni ba.
Idan kana da ƙarancin yaronka zai shiga nursery school, za ka biya masa ƙarancin albashi, ya sorry, kuɗin makaranta shine 14,000.
Makaranta. Mafi ƙaranci a ƙauye.
Mafi ƙaranci.
Balle ka shigo cikin.
Idan ga in ka shigo cikin garin Abuja. To kana ganin ya talaka zai iya ba yaransa ilimi?
Gaskiya.
Sannan ko makarantun gwamnatin sun inganta ta yadda na sha faɗa a wannan zauren cewa idan aka gyara education, sashin ilimi, Mutane fa tururuwa za su dinga yi suna neman aiki, saboda muna da masu takardu da sakamako mai kyau na zama malaman makaranta wadda suka passing through NCE kenan.
NCE, haka ne.
Kaga duk wadda koyi passing through NCE, kamar an bashi certificate ne na zama malami, an bashi takardar yabo na zama malami, saboda an riga an tace shi, an tantance shi ya zama malamin makaranta.
cewa ya
Kawai abin da ya rage masa kafin ya gama, kawai zai karɓi TRC, Teachers Registration Council. So kaga me, idan aka ɓaɓɓako da wannan, aka inganta makarantun gwamnati, kaga me za ka je makarantar kuɗi kai?
Babu.
Babu. Ai gaba ɗayansu shugabannin da suke shugabancin mu a yanzu nan, ai ba wanda ya je makarantar kuɗi.
Kuɗi, gaskiya ne, duka na Ƙwarai.
Makarantun gwamnati suka yi. Yanzu ne su suke kai yaran su ƙasan waje su yi karatu.
To ana ga da ba yawa, mutu al'umma ba ta da yawa, yau ta yi yawa. In ka ce za ka gina makarantun gwamnati, har azuzuwa nawa za ka iya samu?
A Malam Umar, ina fa nan da kai, wani gwamna a ƙasar nan ya biya ma yaransa kuɗin makaranta har ya gama karatu da kuɗin gwamnati.
Eh, ƙwarai.
Wannan kuɗin da aka biya wa yaran nan ya ishi ya je jiharsa ya gina makarantun gwamnati fiye da 1000.
Tun da biliyoyi ake.
Biliyoyin kuɗi kuma a dala, ba fa a naira ba. Ai ya ishe ya je jiharsa ya gina makarantun da zai ji kan talakawansa da su.
Gaskiya ne.
Idan gwamnatin Najeriya za ta buɗi baki ta gaya wa talakan Najeriya cewa babu kuɗin da za ta gina makarantu, Malam Umar, ai akwai ayan tambaya.
To, wato amma kana ganin cewa wannan fafutuka da kuke ta yi, akwai yiwuwar wata rana dai za a cimma nasara?
Idan ba a karaya ba, idan ba a gaji ba, idan aka ci gaba da wayar da kan mabiya, to wata rana za a cimma nasara. Wata rana haƙa za a cikin haƙon da ake za a cimma ruwa.
To Allah ya
Sai dai babban ƙalubale da ake fuskanta shine an riga an sa matalakawa, ko in ce mutanen Najeriya, yunwa a zukatansu, ko in ce yunwan ake ma fama da shi.
Yanzu ba sa ma kokuwa akan komai sai cikin su.
Yanzu kowa na fafutukan abin da zai ci. Malam Umar, ba za ka yi tafiya ba baka tarar da mutumin da zai roƙe ka kawai ka siya masa abin da zai ci. Mun yi biki wannan satin, muka fito da abinci cikin kuloli. Umar, Malam Umar, sai da na zidda hawaye.
Saboda yadda aka yi
Wani mutum ne ya zo ya ce don Allah a zuba masa abinci. Ni kuma na zo gurin akwai wasu baƙi da muka yi na musamman, ina so a sa musu abinci. Sai wanda muka sa shi ya zuba abincin sai ce ba zai sa masa ba.
To.
Ya je ya zauna. Sai ce a'a, a leda yake so a sa masa. Sai na ce ya zuba masa. Da ya zuba masa, sai don Allah a ɗan ƙara mai kaɗan.
To.
Sai na ce ƙara masa, zuba masa sosai. Mutumin nan ya daɗe yana ce ya gode, ya gode, da mun san abin da muka masa.
To.
Bai san irin godiyan da zai mana ba. To kaga wannan godiyar da ya yi da wannan kalamun da ya yi ya nuna abincin nan gida zai kai a ci.
A da nan zai ci, ai da an sa a kwano.
To kaga leda ya kawo fa, kar a sa masa ya ci, a zuba masa ne a leda.
Ko? A gida zai kai.
Gida zai kai. Na ce a ƙara, a ƙara masa, ya wuce da shi. To Malam Umar, akwai shi fa nasa ya fito fili.
Akwai na waɗanda
Akwai wasu da yawa. Shin kana shugaba za ka samu kwanciyar hankali, kamar yadda na gaya ma a baya, wadda suka nima ma aiki suna fama da yunwa, abinci ba sa samu su ci, balantana su ciyar da iyalinsu? To kaga wannan shine ƙalubale da nake gaya ma a yayin da kake ƙoƙarin wayar da kan mutum. Mahukuntan nan sun saka masa yunwa, suna zuwa suna bashi ₦10, ₦50, 1,000, 5,000, Yana ganin ya samu abin da zai ci, wannan abin zai juya masa tunani, ya je abin da daga baya zai zo yana da na sani.
To Allah ya kyauta.
Wannan kira muke yi ga talakawa, mabiyanmu, talakawanmu, da su daure da hali da muka tsinci kanmu a ciki. Kar su bari a zo a ba su abin da bai taka kara ya karye ba, su zo suna da na sani a rayuwarsu.
Gaskiya ne.
An ce kukan kurciya Jawabi.
ma jawabi. To saboda ƙurewar lokaci, na so a ce mun tattauna wannan har zuwa wani lokaci da za mu fito da al'amura sarari, amma saboda ƙurewar lokaci muna godiya ƙwarai da wannan gudunmawa da ka bayar. Masu kallon mu duka duka nan za mu dasa aya a wannan zagaye na farko, sai kuma zagaye na biyu inda za mu kawo muku sharhin jaridunmu na wannan safiya don jin irin yadda jaridun ƙasan suka wayi gari. A madadin bakon namu, wato Ibrahim Muhammad a Gali, wanda malamin makaranta ne kuma ɗan gwagwarmaya wajen ganin cewa an samu nagartaccen ilimi ko kuma ɓangaren ilimi ya tashi haikan a Najeriya. A madadin sauran ma'aikatanmu da suka sanya hannu wannan shiri ya kawo gare ku, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa bisalam.